Wasafu fa
وذا الحديث والتصوف.
A malamai sun ba da matsayi ga masana hadisi. Masana hadisi matsayi matsayi ne, kowane matsayi da sunan da ake kiran wanda yake a wannan matsayin.
فاختص بحافظ.
A wanda yake ya tarar da mafi yawan hadisi, wanda za a ce abin da bai sani ba a hadisi kaɗan ne, to wannan ana kiransa hafizu, mai kiyaye hadisi, ana masa lakabi da hafizu, wanda yana cikin ƙwalƙoluwar matsayi, ko da yake akwai nasaba da shi, akwai wanda ake kira Amirul Muminina, gaba yake da hafizu a hadisi.
كذا الحديث نفسه.
Hakanan Hadibul Bagadadi ya bayyana, ya ce wanda yake fitacce a sanin hadisi shi ake kira hafizu. To shi ne wanda ake komawa zuwa gare shi a wajen inganta hadisi, wanda in ana buƙatar a san wannan hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, za a koma gare shi. Wannan magana da ake yi a da ne fa, lokacin da ake dogaro da sani na ka, ba wai yanzu da zaka koma ga mutum ya ce bara ya ɗauko kwamfuta ko shamila ya bubbuga ya bubbuga kawai ya harhaɗa ma ya ce yo ai gashi. Kaga wannan ai aiki ne takaitacce. Eh, ba za a kwatanta, sai a kwatanta da kai kaya yanzu, kaya masu nauyin tan kaza da a ce a kai su daga nan zuwa Sokoto ai aiki ne, amma yanzu ta yi a samu tirela ɗaya wadda za ta ɗauke ko, amma sanda za a ɗauka za a ɗora wa jaki bai fi buhu ɗaya ba, da kyar da kyar har a kai. Kaga wannan a kai tan 100 Sokoto ai aiki ne, ai aiki ne. Amma yanzu ai abu ne mai sauƙi ko? Eh, abu ne mai sauƙi da an samu tireloli masu ɗaukan tan 30 30 guda huɗu, an ɗebe tan 100. Eh, amma sai dai a yi ƙari a kai. To a koyaushe dai shi ilimi wanda yake tare da mutum a hakika shine ilimi, ba ilimin da sanda za a buƙata ya ce sannan zai nemo alab ba. Wannan ilimi ne amma majazin. Ilimi na hakika wanda yake tare da mutum, yadda Imam Shafi yake faɗa: ilmi ma'i haisu ma qad kuntu kana ma'i, in kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi, aw kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, kalbi wi'a'un lahu la zaharu sinduki. A ilimi na yana nan tare da ni, duk inda na shiga yana tare da ni, in ina kasuwa yana tare da ni, ina gida yana tare da ni, ba wai a cikin littattafai ba ne a yi min tambaya in ce ba za a ɗauko littafin nan in duba, ai wannan ba ilimi ba ne hakikatan. A yi min tambaya in ce ba za a ɗauko littafin nan, ya sa ka yanzu ma a yi min tambaya ce to ba za a ɗauko shamila, ba za a shiga intanet in dubo ma ka gani, wannan kaga ba wai ilimi ba ne a hakika, sai dai a ce ilimi majaza. To da wanda yake hafizu shine wanda yake ya kiyaye hadisai da yawa, shine wa huwa allazi yurja'u ilayhi fi tafsir yurja'u, shine wanda ake komawa zuwa gare shi dangane da inganta hadisi wata adili, da cewa wani adali ne ko ba adali ba ne, wani adali ne ko ba adali ba ne, wata jarihi ko akwai suka a kansa.
والتعديل. أن يحفظ السنة.
Shine a ce ya haddace hadisai da abin da yake ya inganta, ya zamo ya san hadisai wanda suke ingatattu,
ما صح. وما يلزم.
wanda kuma yake ya san isnadai,
وما قد ما فيه الرواة.
da inda an samu ɗimuwa ta maruwaita, an samu ɗimuwa ta maruwaita, ba wanda inda za ka tambaye shi manyan malamai wanda ba kasafai akan samu ɗimuwa daga gare su ba, samun ɗimuwa daga gare su tana da wuya. Ka tambaye su, su ɗin da suke manyan wanda samun ɗimuwa daga gare su nadiri ne, to Allah a guri nawa ne suka yi ɗimuwa? Yanzu kamar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Buhari a Jami'u Sahih a guri nawa ne ake hangen yayi ɗimuwa? Kaga mafi kankanta kenan wajen samun ɗimuwa daga gare shi. Ta yi wannan ma kaɗai bai sani ba, to ballantana waɗanda su samun ɗimuwa daga gare su take da yawa, kamar irin su Hakimu, kaga irin su Hakimu kuma wannan kana ma kenan, eh, wannan kana ma kenan. To ya zamo ya ƙara Wato ta fuska an samu ziyada cewa wannan lafazin a wannan ruwayan ne kawai ya zo, amma sauran ruwayoyi bai zo ba.
فزائدة.
Ko wannan lafazin a ruwaya kaza da ruwaya kaza ne ya zo, amma a sauran ruwayoyi bai zo ba. Awa mudaraja ko abin da yake an yi idrajinsa,
وما فيه الإله
da kuma abin da ake bin da illantawa a ciki, abin da yakan sa a ce wannan hadisi ya gamu da illa a mataninsa ko a isnadinsa, to ya zama duk ya san wa'annan.
يدري اختلاف القول.
Ya san duk tsare-tsaren malaman hadisi, wanda akan samu tsare-tsaren da duk malaman hadisi sun gamu a kai, akan samu tsari na wa'insu wanda wa'insu ba haka suke bin tsarin ba. To ya zama duk irin dai abin da suke amfani da shi ya sani. In sun faɗi kalma ya san me suke nufi da ita a ɓangaren iliminsu.
نعم.
Wata mayyuza ya iya bambancewa bayan maratib da rijali, bambancin da ake samu tsakanin darajojin marwaita, mayyaza ya zama ya iya bambance wannan bambancin. Ya san wani da wani in suka ruwaito hadisi ɗaya amma ya zama an samu saɓani, to ai wani za a rinjaya don ko wani ya fi, don ko shi wanan da aka faɗa ai ya fi ƙarfi wajen kiyayewa.
في ثقة
Dangane da aminci ko rauni ko kuma matsayi, cewa wannan dibaka kaza, wannan yana matsayi kaza, ya haɗa zamani ne da suwa ne, ya karɓa wajen suwa ne, shi kuma suwa ne suka karɓa a wajensa, ya zama duk irin wannan zai iya bambancewa.
والضعف والربا. فلو حديث حد للإنسان.
Haka Khatibul Bagadadi ya iyakance ga wanda za a kira shi hafizu, sai wanda yake ya kai wannan matsayin shi ne wanda za a kira shi hafizu, in ji Khatibul Bagadadi.
وصراحة
Amma Mizzi a haɗu, wato mai kiyayewa babba, Abul Hajjaji Yusuf ibn Zaki, wato wanda yake shi wato an haife shi jira ta 654, wato a Halba ta ƙasar Syria, kuma ya tashi ne a Mizzata ɗin, shi yasa ake dangana shi gare ta ake cewa Mizzi. Mizzi wanda yake gwani ne na hadisi ƙwarai. Ya wafati hijira ta 742, yana da shekaru 88, yasa ya dan jima a duniya. Ya riƙe matsayi babba, ya riƙe babban malami a Darul Hadis al-Ashrafiyya. To ya ta mutu ne rana Asabar watan 12 ga watan Safar, shi yasa kamar irin wannan watan ya mutu, hijira ta 742, yasa wato yawan fatin sa kamar shekaru 600 kenan da 93 sai yan kwanuka ko 693. To ya bayyana
أن يكون ما يكون هو أقل.
ya zamo abin da ya tsere masa ya yi kasa ne mimma daga abin da ya sani. Hafizul Mizzi ya ce a'a, tarifin da za a bayar ga wanda za a ba lakabin hafizu shine wanda yake in an haɗa hadisai gaba ɗaya, to hadisan da ya sani sun ninka waɗanda bai sani ba. Sun ninninka wanda bai sani ba, to kamar irin wannan shine za a ce hafizu. To wannan shine matsayin hafizu aka yi bayani a kai, sai kuma na ƙasa da shi shine za a yi bayani a kai muhaddisu. To na?
Rufe karatun za a saura ɗaya.
Saura baki na? Uku ne, to dole muhaddisu. Ƙasa da shi wanda ake baiwa lakabin muhaddisu.
نعم.
Wanda yake ƙasa da hafizu shine wanda ake ce mishi muhaddisu.
أن تبصر من ذلك.
Shi ne wanda za ka gan shi a hawi jumalan mustaksara, ya tare da jumloli masu yawa daga wannan abin da aka faɗa a baya. Bai kai matsayin shi wanda aka yi cewa hafizu ba, amma shi ma dai ya samu abin da ya samu. To wannan shi ake kira muhaddisu.
ومن نعم.
Muhaddisu. Yanda Shu'ab dan Fodo yake faɗa a Misbahur Rawi, wa fawqahu muhaddisun lahu madad Ilmin rijali wal mutuni ha'izan isnadaha wa lisahihi ma'iza, wanda yake ya san sanadai ya san matanai. Da ka faɗa masa matani zai ce ai ya zo da sanadi kaza da sanadi kaza da sanadi kaza. Ko ka faɗa masa sanadi zai ce a to inda a littafi kaza ne wannan sanadin, ai ga irin hadisan da aka ruwaito daga gare shi. Eh, shi yasa ba kamar irin wanda da za a ɗau na kasa kasa ba ma, wanda ba su yawa ba ma a faɗa musu, amma sai zama fitarwar ya gagara. Yanzu misali da a ce zai a tambayi mutum, a to hadisan da yake an Malikin, an Abi Zinadi, an Al'araji, an Abi Hurairata guda nawa ne a Muwaɗɗa? Do Allah ruwa ya haibunu ya hayal ansari ya tiris da haka ba dai wa'anda ba su kai 100 ba, an san ba su kai 100 ba, amma da za ka tambaye shi la'alla tiris zai. In wani tambaye shi a cikin su to guda nawa ne suka zo a Buhari, guda nawa ne Buhari ya ruwaito da wannan isnadin, nan ma dai ka jefa shi a cikin wani tunani. Yanzu nan zai ce to bara in shiga maktaba, bara in je labirari in ɗauko, ai an rubuta, an rubuta. Hiya ayya, ai ba kai ka rubuta ba. In ana neman likita dan ka kai wajen likita, kai ba likita ba ne. Eh, kai dai kawai mai nunawa ne. Ta yi ya zama matsayin ka bai wuce dan shara ba ko dan shara asibiti, ai ya san inda likitocin suke ko ko masu gadi kanana ai sun san cewa nan shine wajen wani. Amma to yanzu abin da yake faruwa, wannan matsalan idan da a kwatanta da asibiti ne bai huce dan shara ba, amma shine akan yi wa lakabi da muhaddisu. Eh, shine ake bashi babban matsayi. Eh, bai wuce dan shara ko mai tsaron ƙofa ba, mai tsaron ƙofa ne, amma kuma shi ake wa lakabi da muhaddisu. Ba a tunda ya san dai inda likitocin suke, ba dokta wani kake nema ba, ba za zo je zo je. Amma shi gaba ɗaya bai kai wani matsayi ba, bai samu wani matsayi daga matsayin ba. To
وعلى سماع المجرد
muku tafsiru wanda yake ya takaita bisa zarar jin hadisi yana da isnadi amma bai da sani, to wannan ka alamta shi da cewa musnidu, shi ake kira musnidu.
لا علم
Shine wal musnidu rawil hadisi bis sanad wa fawqahu muhaddisun lahu madad. To
وبأمير المؤمنين لقبه.
sun yi lakabin da wanda suke manyan malaman hadisi a da can sun musu lakabi da amirul mumini na fil hadisi, irin sai Sufyanu Sauri, su Shubatun al-Hajjaji, sai Ishaq ibn Rahuya, su Ahmad ibn Hanbali, su Buhari. To duk waɗannan sun kai matsayin haka. Ko kamar daga baya ana ganin kamar Ibn Hajar al-Asqalani shi ma dan an bashi matsayin amirul mu'minin fil hadisi to ba laifi, ba laifi. Aka ce wa'annan wato an ruko wannan lakabin da aka ba su ne daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da Dabarani ya ruwaito da shi da waninsa daga Abdullahi Abbasin, Allah ya kare da gare su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji ka ji kan waɗanda suke halifofi na. Sai sahabban da suke wajen suka ce ya Rasulullah, su waye halifofin naka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai waɗanda za su zo daga bayana ya zamo suna ruwaito hadisai na, suna ruwaito sunnata, suna ruwaito sunnata. To
علما
tun a daɗewa zaman kabu, wannan daraja ce babba, wannan daraja ce babba wanda samunta ya fice yanzu. Akwai nusar kuma girman nasabu sun dangana wannan gare su tuntuni tuntuni. To